Idon Allah bayya bacci. Azalimi, kai ta zaluncinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Islam and Muslim TV. Tashar ku mai albarka, tashar da ta saba kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da kuma karatuttukan malamai daban-daban a nahiyar Afirka. A yau, insha Allah, za mu saka muku bidiyon Sheikh Abdul Fatahi ne da ya yi magana akan wa'innan ƙasashe biyu tsakanin Nijar da Nijeriya, sabida akan abubuwan da yake ta faruwa kuma yake ta yawo a social media tsakanin Nijar da Najeriya. Amma kafin nan, tun farko za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya ya tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya akan dokar haraji, inda ya nanata cewa bai yi nadama akan cire tallafin man fetur ba. Sai dai Sheikh Abdul Fatahi ya yi magana akan wannan abun da ke faruwa, sannan ya goyi bayan, sannan ya jaddada aniyarsa ta goyon bayan shugaban ƙasar Nijar, inda ya ce a kwana-kwanan nan wa'innan 'yan ta'addan Lakurawan suka fasa masu tankin mai, wanda tankin yana tsakanin boda ne daga Najeriya zuwa Nijar. Bayan wa'innan Lakurawan gaba ɗayansu suna tattare ne tsakanin Nijeriya da Nijar. Wannan abin shi ya razana shugaban ƙasar Nijar, inda ya fito fili ya zargi Najeriya da almundahana da kuma sa hannu a cikin wannan lamarin. Bara dai mu saka muku bidiyon ku saurara.
Mugu, kai ta halin mugunka, amma idon Allah mai ikon nan bayya bacci. Muna fama da Boko Haram ya kusan shekara 15 zuwa sama. Kidnappers yanzu sun kai kusan shekara 10. Sannan wasu Lakurawa sun zo, kuma duka a bodan suke, a bodan Nijar da Nigerian suke dukansu. Satin da ya gabata an fasa musu bututun mansu na Nijar. Wannan shine ya tayar musu da hankali. Saboda haka yau in muka duba kalamun da shugaban kasa ya faɗa a satin nan, mai tada hankali ne, babu tausayi a ciki. Ya ce bai yi nadaman cire tattalin arziki ba. Ya ce kuma no going back, maganan haraji tana nan. Yanzu wannan kalma ne na shugaba? Al'umma suna mutuwa, suna wahala, maimako ka ba da haƙuri, ka ce mun yi ne don mu kyautata muku, mun yi ne don mu nema muku maslaha, ka faɗi kalamu mai daɗi. Amma cewa ya yi, ya ce bai yi nadama ba. Duk mutanen da suka mutuwa, duk mutanen da suke wahala, ya ce bai yi nadama ba. Manzo Allah ya ce, "Man la yarhamu la yurhamu." Duk wanda ba shi da tausayi, ba za a ji tausayinsa ba. Kuma wai ya fito yana cewa abin da ya kamata mutanen Nigeria su yi, su yi wa shugabannin su addu'a. Mun ki mu yi addu'a, ba za mu yi ba. A irin wannan kalamu naka za mu yi maka addu'a na alkhairi? Ai ya kamata kalma mai daɗi sadaka ne, in ji Annabi Muhammadu. Ka faɗi kalmomi wanda zai rarrashi mutane, ba ka fito kai wa mutane nuna isa ba. Kai waye? Kai ne yanzu muke magana, lokacin da Allah zai kama ka baka sani ba. Ko yaya mulkin ka yake, kar ka yaudaru. Kai shugaban kasa ne, kar ka yaudaru. Akwai shugabannin kasa da yawa da suna so ba sa so haka suka sauka suka bar mulkin. Akwai wanda suka mutu, akwai wanda aka kashe su. Saboda haka kar ka yaudaru da wani kudura na iko da ka samu na mulki. Kai gwamna, wani kudura da ka samu, iyakacin ka gaba ɗaya shekara 8 ne. Wanda yanzu aka zaɓe shi farko, nan da shekara 4 sai an sake zaɓe. Wanda yanzu tenure na biyu yake, shekaru ne ya rage maka, za ka sauka ka zama ba komai ba. Wallahi tallahi, wani ya zo banza ya zage ka, ba abin da ka iya da shi. Wannan 'yan sanda da sojojin ba sa bayan ka a wannan lokacin. Ni da kai duk ɗaya muke, kamar yadda kafin ka zama gwamnan ni da kai duk ɗaya muke. Saboda haka, fa baina ashiyati wa duhaha, wannan duk barazanan naka bai wuce ba tsakanin bayan isha'i zuwa sallan duha. Duk ikon naka da karfinka, Allah zai iya ya damke ka bayan sallan isha'i kafin asubahi. Ta da koro ya da me ka iya? Barazananka na banza, kai da baka wuce haka ba. Au gamdatin aini, ko kuma rufewar ido, ka kwanta za ka yi bacci, wanti ba hatiha, kafin ka farka daga mutuwa za a ce, "Allahu akbar, wane fa ya kwanta bai tashi ba." Akwai deputy gwamna na Maiduguri a garin nan, ya zo taro, Ya shiga hotel nashi ya kwanta bacci, bai tashi ba, gawansa aka mayar Maiduguri. Wannan shine Ubangiji din, qadirun alama ya sha'u. An fahimci zancen? Yuhawwilul qadirul muqtadiru gina ilal fakri. Wannan mai iko, Ubangiji mai kadarta abu, yanzu zai maida algina ilal fakri, mawadaci, billahi yanzu zai maida kai talaka. Wannan Allah muke magana. Duk kudinka a kasan nan, wanda akwai wanda ya mallaki har jirgin sama, yanzu na fi shi arziki. Har yanzu bai mutu ba, yana nan a raye a duniyar nan. Dan Maiduguri ne, har jirgin sama ya mallaka, amma sai da ya rasa komai a duniya.
Idan wannan karan shine farkon zuwan wannan channel ɗin ta mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, amma ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyin mu masu asali da inganci. Wannan tasha ta shahara wajen kawo muku wa'azin malamai, nasihohi da kuma raddin malamai akan dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Insha Allah ku kasance da mu domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe da kuma wa'azi da kuma sanin akan dukkanin abubuwan abin da suke faruwa a duniya baki ɗaya. Tashar Islam and Muslim ɗaya tilo.